Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Kamar yadda kuka san al'adar wannan shiri, a wannan lokaci yana tattaunawa ne kan batutuwa da suka shafi harkokin siyasa, musamman a tarayyar Najeriya, duba da yadda yanayin kasuwar siyasa, ko mu ce kakar siyasa, take tunkaro tarayyar ta Najeriya. A wannan rana ma shirin zai tattauna kan batu mai mahimmanci, inda za mu tattauna akan manya-manyan 'yan takarkaru guda biyu wanda suka fito neman shugabancin ƙasar, tun daga kan shi shugaban ƙasar na yanzu, a Janar Muhammadu Buhari, mai kuma zawarcinta a karo na biyu, kana da kuma wato ainihin tsohon mataimakin shugaban ƙasar, Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar. Ku kasance tare da mu domin jin wannan batu mai mahimmanci tare da ɗan uwa Kwamar Nura Musa Abdullahi Idraki. Kwamar, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shirin mai albarka.
Allah ta'ala barakatu.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa cikin wannan shiri namu kai tsaye domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwar, musamman akan wannan batu da za mu tattauna wanda muka yi masa wato ainihin take da "A kasa a faifai", ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688. Shirin namu dai ne zai tattauna ne kan wato ainihin a manya-manyan 'yan takarkaru da suka fito domin neman kujerar shugabancin ƙasa, tun daga kan shi wanda yake shugaba na yanzu mai kuma zawarcinta a karo na biyu, Janar Muhammadu Buhari, da kuma wato ainihin Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, waɗanda za mu tattauna yau a kansu. Shirin namu ne mun masa take ko lakabi da "A kasa a faifai". Ku kasance da mu domin jin wannan wato ainihin shiri mai albarka. Kuma da muna ƙare maka barka shigo karo na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To jama'a masu kallon mu, za ku iya shigowa kai tsaye dai daga ko ina kuke domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma bayar da irin taku wato ainihin gudunmawa ta kan lambar wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ga masu son tuntuɓar mu ko kallon shirye-shiryen mu kuma turo da saƙonni, za ku iya bibiyan mu ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, dukansu a adireshin mu na New Africa TV Hausa. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, sai dai kafin nan, a madadin ɗaukacin abokanan aiki tun daga kan shugaba Malam Umar Isa Alfaruk har zuwa kan dukkanin ma'aikata, muna miƙa wato ainihin saƙon taya murna ga ɗan uwa Mubarak Muhammad Abdallah wanda ya samu angwancewa a ranar Juma'a da ta gabata. Muna fata tare da addu'ar Allah ya sanya alkhairi da kuma albarka, ya bada zuri'a ɗaya ba. Ku kasance tare da mu. Dan uwa, na dawo gare ka. Ka ji abin da shirin namu ne yau zai tattauna.
Masha Allah.
Zai tattauna ne kan waɗannan mutane biyu, ko mu ce waɗannan zakuna biyu, wato da suka fito takarar neman shugabancin ƙasa a tarayyar Najeriya. Duk da cewa kusan jam'iyyu, ko mu ce mutane 20 suka fito, to amma waɗannan su ne manyan jam'iyyu waɗanda kuma mutane suka fi tattaunawa a kansu. Wannan ya sa muka ɗauko ka a matsayinka na mai yin fashin baƙi kan harkokin da kuma al'amuran siyasa, musamman a nahiyar Afirka da ma sauran faɗin duniya inda ake yin ta, domin tattaunawa kan wannan al'amari. Mun yi wannan shiri namu laƙabi da "A kasa a faifai". A karan farko za mu so mu fara ɗaukar shi mai girma Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya fito takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Za mu so mu ji, in aka ce shi wannan bawan Allah, wane ne shi? Wane ne Alhaji Atiku Abubakar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu alal maksus sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A masu kallon ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, shi dai mutum ne wanda za a kira shi na farko Bahaushe ne, amma Hausa Fulani. Sannan kuma ɗan asalin jihar Adamawa ne, wanda daga nan kuma a rayuwarsa mutum ne wanda ya yi aikin gwamnati, harkar custom, Daga baya kuma ya shiga harkoki na siyasa. Wannan kowa ya san an faɗi sunansa, an ce Atiku Abubakar, kowa ya san da wa ake. Ko da sunan wani yana da irin sunan Atiku Abubakar, to in ka faɗa wa mutumin Najeriya zai ɗauka
da wancan ake, da Wazirin Adamawa
ake. Mutum ne da ya shugabanci a fice a cikin harkar kwastam, sannan ya shigo ya shiga harkar siyasa. Harkar siyasa har Allah Subhanahu Wata'ala ya kai shi ya zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, tare da shi da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda kafin ya zama shine ya ci zaɓe a tutar jam'iyyar PDP, ya zama gwamnan Adamawa.
Jihar sa kenan da ya fito ta haihuwa.
Yawwa, tun kafin ma dawowa siyasa 1999, Atiku Abubakar mutum ne wanda ya siyasa ta gwagwarmaya a baya da yayan tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, Allah ji kanshi, ya yi harkar siyasa, Alhaji Shehu a yawwa Yar'adua, wanda shine kusan uban gidansa a harkar siyasa. Shine wanda ɗan gidansa ne, tunda a siyasa akwai gida-gida, to yana daga cikin 'yan gidan mai girma tsohon shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Shehu Yar'adua. To Atiku Abubakar yaron shi ne, wanda tuntuni dai zaka iya cewa Atiku Abubakar tuntuni
dai.